Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa kashi na 49. Wa ya faɗa masa? Me yasa aka faɗa masa yanzu? Yana da shirin gabatar masa da komai, amma ba irin wannan yanayin ba. Ya yi nufin sai idan abubuwa sun gyaru shi da Emily ga kuma ‘yarsa. Yanzu bai isa ya ƙi tafiya ba, alhalin kuma bai shirya da ita ba. Domin a yanzu baya son abin da zai sa ya nisa da Emily. Ya ɗago cikin damuwa ya ci gaba da tuƙin har ya isa bakin gate ɗin gidan. Ya yi hon, mai gadi ya tambaya. Ya faɗa masa ciki zai shiga gurin Ummi, sai ya buɗe masa gate. Turhan ya shiga ya faka a harabar gidan, ya fito yana wani shan ƙamshi. Ya doshi entrance ɗin da Ummi take tsaye tare da wata mata da bai san wace ba, sai rusa kuka take. Da takunsa na ƙasaita ya ƙarasa gurin ya tsaya. Sallama ce kawai ya gagara yi, amma ya gabatar da Ummi gaisuwa don har lokacin safiya ce. Barka da safiya. Ya kalli takardar hannun Ummi da kallonsa kawai ta ɗauke kai za ta sauka entrance ɗin. Na zo gurin Aisha ne. Me kake nema a gurinta? To mu ma neman ta muke, ba mu san inda take ba. Ya yi murmushi jin yadda Ummi take sa raina masa wayo. Cikin nutsuwa ya ce, haba Ummi, ko na saki Aisha har duniya ta naɗe ita uwar ‘yata ce, kuma har yanzu ban gama sauke nauyin haƙƙin da musulunci ya ɗora min a kanta ba. Dan Allah ina son ganin ta. Ummi ta juyo ta kalle shi. Fitsararre mara kunya, fita ka bar min gida, ko na sa a yi maka wulaƙanci yanzun nan. An faɗa maka yarinyar bata nan kana faɗa mutane maganar banza? Ta yaya za a ce bata nan? Bayan daga gidan nan ta tafi can, direban da ya kai ta kuma ya dawo da ita. Ummi ta sauka entrance ɗin tana sauraron mai faɗin wani ya ce ya ganta a hanya a ƙasa ɗazu, amma bai san inda take ba a yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina yarinya ta tafi? Ko dai ta ji magana da muke ne? Bari an ɗauko wayata. Ummi ta juya da sauri ta koma ciki. A nan Turhan ya fara fahimta da gaske Emily ba ta gida, domin tashin hankalin da ya gani a fuskar Ummi da kuma kukan da matar take yayi yawa. Ya juya ya nufi motarsa ya buɗe ya shiga yana mamakin ta ya za ta ɓata. Ba gidan ta dawo ba ne ko kuma yaya? No, ta dawo gidan mana, ba ga har ya ga takardar da ya bata ba a hannun Ummi? Hakan yana nufin fita ta daga gidan ko kuma me? Ya ja motar shi shi ma ya shiga neman ta. Ya san abu ne mai wahala a ce ta gudu daga garin gaba ɗaya saboda Fatima. Amma hakan bai hana shi tafiya har tasha neman ta ba. Dan yana jin natsuwa da abin har hankalinsa ya fara tashi sosai, gashi ba shi da layin ta balle ya kira. Amma saboda me za ta tafi bayan Ummi da Aliyu sun riƙe ta, ko kuma dai su ma suna cutata mata ne, ko kuma tilasta mata karɓar Fatima suka yi, da haka ya gagara ta ji suna magana wani abin ta gudu. Tunda har gashi Ummin da kanta ta faɗi cewar ko dai ta ji abin da suke tattaunawa ne, ko kuma so take ta koma gida ta ɗauke Fatima. What if idan wannan da shiri ne? Ya juya motarsa ya kama hanyar gida. Bai samu nutsuwa ba sai da ya faka a harabar gidan ya fita da hanzari ya shiga falo ya nufi sama. Kafin ya ƙarasa ji murya Amma a kicin tare da Fatima. Ya juyo da sauri ya nufi kicin ɗin. Sai da ya arba da sanyin idaniyarsa sannan hankalinsa ya kwanta. Ya sauke numfashi a hankali har da shafa ƙirjinsa. Ya kalli Ami. Ami ta kalle shi tana karanta yanayinsa alamar ba lafiya ba, don idonsa ma sun sauya. Fatima ta zo da gudu ta rungume shi tana masa oyoyo. Sai ya duka ya ɗauke ta ya rungume ta ya limshe ido yana jin wani irin ƙaunarta a ransa. Da a ce zuwan da ya yanzu ya tarar bata gidan, wataƙila da sai ya yi ƙaramar hauka. Dan ya san idan Emily ta ɗauke ta abu ne mai wahala kafin ya sake ganin ta ko kuma sanin inda take. Wataƙila ma za ta iya barin ƙasar gaba ɗaya. Ya fito kicin ɗin ya dawo falo ya zauna rungume da ‘yar gudaliyarsa. Ami ta biyo bayansa ta zauna a ɗaya kujera sannan ta tambaye shi me ya faru. Ya ka shigo haka a rikice? Wai Aisha ta ɓata. Ta ɓata kamar ya? Haka suka faɗa min. Daga gidan nake. Na bi bayanta ne, sai na samu Ummi ta faɗa min wai su ma neman ta suke. Hankalinsa a tashe yake. Kuma har wani na cewa wai ya ganta a hanya amma bai san inda take ba yanzu. Ni kuma na tafi har tashar da na sani na bincika, sun ce ba su ga wata mace mai kamanninta ba. Daga baya sai na ji tsoron ko ta zo ta tafi da Fatima ne. Ai Fatima ta dawo gida kenan Turhan da yarda Allah. Ita kanta Emilin za ta dawo ai. Uwa ba ta iya rabo da ɗanta. Kawai dai tana son ta tashi hankalin mutane ne. Gaba ɗaya rayuwar yarinyar nan ta canza. Wataƙila kuma wani abin suka shirya ita da Aliyu. Ita kanta Ummi bata sani ba. Ko kuma dai ta sani amma ya miƙe tsaye sauke Fatima daga jikinsa. Ina za ka je? Kar ka koma gidan nan Turhan. Kar ka kuskura ka ce za ka je ka yi wa Ummi rashin mutunci.
Ba gidan zan koma ba, ba da ita zan yi magana ba. Ba zai yi in zauna haka kawai ba tare da na neme ta ko sanin halin da take ciki ba. What if ta je ta shiga wani hali again? Saboda Fatima ba ta kusa da ita, kuma sun ziga ta, ke kuma kin tilasta min in sake ta. Sakin nan fa bata shirya masa ba. Kai da ba na sanin gari kai sosai ba, ina za ka je neman ta? Duk inda zan shiga dai ba zan ɓata ba, Ammi. Gashi Abi ya kira ni ɗazu, ya ce na bar duk abin da nake in dawo gobe. Ba ni da enough time, dole in nemo ta a yau. Dan Allah ki kula min da Fatima. Ya nufi ƙofa, Ammi ta bi shi da kallo. For the first time da ta ji tausayin ɗanta na haƙiƙa ya kama ta. Fatima ta tambaye ta me yake faruwa da harshen Turanci. Ammi ta bata amsa da babu komai, ta riƙe hannunta suka koma kicin. Fatima na bata labarin makarantarsu da zamansu da Vito. Hanyar gidan su Aliyu Turhan ya sake komawa. Yana tafiya yana kallon gefe da gefe ko zai ga Emily, amma ko mai kama da ita bai gani ba. Sai dai zuciyarsa ta raya masa wataƙila ba guduwa ta yi ba. Ko ta tafi gurin Aliyu ne suka yi tunanin ko ta gudu. Ba mamaki ta tafi ta faɗa masa abin da ya faru ne. Ya juya kai yana jin kamar ya shafe tarihin Aliyu nan ya huta. Aliyu nan ya zamar masa ƙaya. A take ya juya mota ya ɗaga wayarsa ya kira Ami, ya tambaya kowane asibiti aka kai Aliyu. Ami ta faɗa masa kuma ta kwatanta masa yadda zai gane. Amma duk da haka sai da ya haɗa da tambaya sannan ya sami isa asibitin. Ya tambaya aka nuna masa jerin rukunin ɗakunan da Aliyu da ire-irensa suke. Ya yi mamaki da ganin polis a bakin ƙofar, ya ɗan taɓe baki, wato har wani tsaro ake bashi kamar wani ɗan sarki. Da fara hana shi shiga suka yi, sai ya buƙaci su faɗa Aliyun cewa Turhan ne da kansa ya zo ganinsa, kuma magana yake sanya da shi. Bayan mai aikan ya shiga, Turhan ya matsa baya yana ɗan shan ƙamshi. Dama kuma da ka gan shi ka san ya fi ƙarfin rainin wayo. Zuwansa ma ba don Emily ba ba zai zo ba. Dan Aliyu ne ya kamata a ce ya kawo kansa gare shi ya nemi yafiyarsa kuma ya wanke kansa. Sai gashi shi ne ya zo da kansa. Amma saboda Emily ne, don in ba don ita ba, bejin ko sawunsa zai bari ya biyo bayan Aliyu, balle kuma shi da kansa. Bismillah, ka shiga ciki. Sai da ya masa wani kallo na rainin wayo, sannan ya doshi ƙofa ya murɗa ya tura ya shiga. Ummi. Ummi ta shiga ciki ta ɗauko wayarta ta kira Aliyu ba don ta labarta masa halin da ake ciki ba, sai don ta buƙaci namba Emily a gurinsa. A ƙa'ida idan Ummi ta buƙaci abu a gurin Aliyu baya musa mata, baya kuma mata tambaya har sai ya aiwatar. Da haka bai tambayi me ya faru ba sai bayan da ya tura mata lamba. Na turo, amma me yasa kike neman lambar ta, Ummi? Ba ta gidan ne? A'a, ta fita ne, ta ce za ta je ta yi magana da Turhan ne. Shi ne nake son sanin ko ta isa, kuma sun yi magana ko yaya. Ummi, kika bar ta ta tafi? Ita ta buƙaci zuwa, kaga kuma idan aka hana ta ai sai ta ji babu daɗi. Amma ba ita kaɗai ta tafi ba. Na haɗa ta da direban da zai maido ta idan ta gama. Ok. Ya kashe wayar. Ummi kuma ta gwada kira namba Emily da Aliyu ya turo mata. Da kuma yi sa'a wayar ta shiga har ta fara ringin. Maman Baraka na jin wayar ta shiga ta miƙe tsaye kamar za ta shige cikin wayar. Dama ta ci kuka na labarin da ta ba Ami, ga kuma kukan yadda za ta fuskanci Emily, ga na tashin hankalin ɓatan Emily na rashin ganinta da basi ba yanzu. Ita kanta ba ta raba ɗayan biyu, ko dai Emily ta ji abin da suke tattaunawa, ko kuma sakin ne bai mata daɗi ba. Domin Ummi ta kira direbanta ne ta tambayi halin da ake ciki bayan tafiyarsu gidan Turhan. Sai ya faɗa mata aya sun dawo, Emily ta sake fita. A nan suka fito falo a rikice, sai suka yi arba da takarda mai ɗauke da rubutun Larabci. Ummi ta ɗauka ta karanta, ba ta gane Larabcin gaba ɗaya ba, amma dai ta karanta sunan Aisha da Turhan da ke jiki, ga kuma kwanan wata. A nan ta sa masu aikin gidan su fita neman mata Emily. A wannan halin ne Turhan ya shigo ya same su. Kwanta ta yi a ƙasa har gashinta na cuɗanya da ƙasa. Ta limshe ido, kanta na mata wani nauyi yana juyawa. A lokacin ba ta iya faɗin mafarki take ko akasin haka. Can ciki kamar daga nesa take jin muryar Dr. Abi yana magana a wayar da ta saki a ƙasa har ta tsage. Kamar jira ake ta rufe ido, sai wani bacci mai nauyi ya gaba da ita. Duk magana da Dr. Abi yake a waya bata amsa ba, bata ma san wani yanayi take ba. Shi kuma baya son ya katse kiran, bai san ko idan ya kira zai samu ta shiga ba. Kar ya yanke wannan kiran kuma ya zama bai sake jin ta ba. Da haka ya ci gaba da magana yana fatan wani ya ɗauki wayar ya amsa masa, ko kuma ita da kanta ta amsa. Da ya ga abin ba na yi ba ne sai ya yanke kiran ya sake kiranta. Shigowar kiran tare da ringin ɗin ya saka Emily ta farka da mugun ƙarfi. Idanta ta fara buɗewa ta ja numfashi da ƙarfi.
Sai kuma ta yi hanzarin saka hannunta ta tare ranar da ke haska fuskarta. Ta tashi zaune ta ɗauki wayar ta duba. Sunan Dr. AB ne a jikin sikirin ɗin wayar da ta fashe. A take abubuwan da suka faru suka dawo mata. Sai ta fahimci ba mafarki take ba kenan. Duk abin da take gani da ji a ɗazun a matsayin mafarki ba mafarki ba ne, zahiri ne. Ranar yau ta kama ta zame mata ranar farin ciki, amma abin da ita ta aikata da kuma magana da ta ji ta rushe duk wannan. Kiransa ya katse, ya sake kiranta. A nan ma bata ɗaga ba, sai ta miƙe tsaye ta kama hanya ta ci gaba da tafiya. A yanzu kuma ina za ta je? Wani gudu kuma za ta ƙara yi? Haka rayuwa za ta ƙare mata a tsugunne da guduwa? Neman gurin zama da mutane? Ta shiga ɗan wani kwararo da ta hango, sai ta ɓulla ta wata hanyar. A lokacin Dr. Abi yana kiranta, amma ta ƙi ta ɗaga. Guri ta samu ta zauna, ta cire ɗan kwalin da ta ɗaure gashinta da shi, ta aje a gurin, ta jingina tana jin ringin ɗin wayarta da ya zame mata kamar wata waƙa da za ta taimaka mata gurin tausaya a kanta. Wayar ta sake ƙara, wannan karan baƙuwar namba ce. Sai dai ta san ba zai wuce Dr. Abi ne ke kiranta ba don ya ji daga gare ta. Ta amsa kiran da nufin faɗa masa ba ta buƙatar taimakonsa a yanzu. Sai ta ji muryar Ummi tana magana cikin rawan murya da hanzari, irin na wanda ya zaƙu ya ji daga wani da aka rasa. Emily, kina ina? Direba ya ce kun dawo amma biki shigo ba. Kin fita, kina ina? Ina kika je? Ga kuma takarda mun gani Turhan ya sake ki. Ko ba sakin ki yayi ba? Eh, ya sake ni. Kina ina? Kin ɗaga mana hankali. Ta kalli gurin da take zaune. Ummi, na shigo na tarar kuna wani zance ne, kuma na ji. Na ji muryar matar da na bari a gidanki kamar tana ikirarin ita ce mahaifiyata, ko kuma ta san inda mahaifiyata take. Da Allah ki faɗa min, da gaske ne? Ummi ta yi shiru ta rasa ta ina za ta fara. Can kuma sai ta nisa. Yanzu dai kina ina? Idan wani abu kike son ji ko kike son sani, ai gida ya kamata ki taho. Ba ki tafi wani gurin ba. Kin ɗaga mana hankali. Ke da ya kamata ki farin ciki Turhan ya sake ki? Da Allah Ummi ki amsa min. Abin da na ji gaskiya ne? Ummi ta ɗauke waya daga kunnenta ta miƙa Mama Baraka. Tana son sanin idan ke ce mahaifiyarta ko kuma aka san haka. Ba sa amsa da zan bata ba. Mama Baraka ta karɓo waya ta kara a kunne. Hello? M M M M M Emily? Ta amsa murya can ƙasa. Na'am. Sai kuma ta yi shiru. Kina ina? Don Allah ki dawo. Da gaske ke ce mahaifiyata? Mama Baraka ta fashe da kuka. Ni na haife ki. Ni na haife ki da cikina. Ni ce uwarki. Mahaifiya. Emily ta yi murmushi mai haɗe da hawaye da kuka. Wa ya raba ni da ke? Me yasa ban tashi tare da ke ba? Ta ya zan yarda ke kika haife ni ma? Ba magana ce da za ta yi a waya ba. Magana ce da ya kamata a ce ina kusa da ke, kina kusa da ni. Ki amsa min dan Allah. Tsawon rayuwata na ƙarar da ita ne akan nema da son sanin su waye iyayena, su waye dangina. Da Allah ki faɗa min waye raba ni da kowa. Ko kuma dai kuna nufin kun san inda iyayena suke? Mama Baraka ta fashe da wani irin kuka. Ni ce. Emily ta ja numfashi tana mamakin wace irin uwa ce za ta raba ‘yarta da kowa. Bari na canka, saboda kin haife ni ba ta hanyar aure ba ne ko? Mama Baraka ta fashe da sabon kuka mai ƙarfi, ta kasa amsa na tsawon lokaci. Dan Allah ki yafe min Emily, ki zo mu yi magana, ki fahimce ni, zan faɗa miki komai. Emily ta ɗauke numfashi na wucin gadi. A take duk wani farin ciki da taɓa sani ya rushe. Ko bata amsa mata da e ba, lallai ba ta hanyar aure ta haife ta ba. Ta fahimci amsa domin shirin da ta yi kamun ta amsa da kuma kukan da ya ƙwace mata. Su ne suka tabbatar da hakan, kuma gashi tana neman gafararta. Sanin wannan amsar da na daɗe ina tambaya ya fi duk wani furuci da halin ƙuncin da na taɓa shiga a rayuwata. Ta katse kiran ta share hawayenta. Sauran hawayen da suka rage a ramin idanunta suka kafe nan take. Kukanta ya yanke, zuciyarta ta kafe. Ashe akwai ranar da baƙin ciki zai ninku, hawaye su tsaya. Wayarta ta sake ruri, wannan karan da ta duba sai ta ga namba Aliyu. Ta ɗaga ta kara a kunne. Assalamu alaikum. Ta yi shiru. Emily. Aliyu, ka gafarce ni da Allah.
Na shiga rayuwarka, na rusa farin cikinka da amincin da ke tsakaninka da matarka. Na yi sanadin kwanciyarka a asibiti. Me kuma ya kawo wannan magana? Ni na kira ne saboda Ummi ta faɗa min kin tafi gidan su Turhan, kuma har yanzu baki dawo ba. Ta ce na turo mata nan baki, tana son ta ji ko lafiya. Emily, me yasa kika tafi? Already mun yi magana da Daddy, kuma ya faɗa min yayi magana da mahaifin Turhan. Komai zai zo ƙarshe cikin lokaci. Amma ban so kika tafi gidan ba. Ba amfani, Aliyu. Turhan ya riga ya sake ni. Ranar da ya kamata ta zama farin ciki a gare ni, wata mata daga dangin Kamila mai ikirarin ita mahaifiyata ce, da kuma ‘'yata sun rusa duk wannan. Fatima ta zaɓi ubanta, ta ce ta tsane ni, Turhan take so. A yau kuma na gane wace ce ni. Tambayar da na daɗe ina yi a yau na samu amsarta. Na gano inda taɓarɓarewar rayuwata ta samo asali. Ba ni da sa'a tun gurin haihuwa. Yasa kowa yake taka ne yake guduna. In dai har uwa za ta haifi ‘ya kuma ta jefar da ita saboda gudun jin kunyar duniya ko kuma shiga wani hali, ta zaɓi farin cikinta akan na ‘yarta, ta fifita mutuncinta akan na ‘yarta. To ta ya kake tunanin wani zai ga ‘yar nan a hanya kuma ya bata farin ciki? Ashe har da uwar da ta haife ni ba ta buƙata ta. Ban fahimci me kike magana akai ba, Emily. Amma dai kuma menene, ni ina buƙatar ki. Kuma ke ma kina buƙatar kanki. Kar ki damu da abin da Fatima ta yi. Dama na hango hakan from miles away. Ita ai yarinya ce wacce ta daɗe tana mafarkin samun uba. Kowa ya ce zai tsaya a matsayin ubanta, karɓa za ta yi. Balle kuma ta haɗu da ubanta na gaskiya. Shi yasa da ta tambaye ni ban musa mata ba. Sai na faɗa mata kin yi zaton baya raye ne. Shi yasa kika faɗa mata cewa ba ta da uba. Idan kuma kin haɗu da wata ta ce ita mahaifiyarki ce, ba ki san uzurinta ba. Wani irin uzuri ne zai saka uwa ta jefar da ‘yarta? Shin ba ta yi tunanin ya rayuwata za ta kasance ba? Bayan babu ita babu kowa a kusa da ni? Shin ba ta damu ta san a wani hannu na faɗa ba? Saboda ta haife ni ba ta aure ba, me ya laifina? Me yasa ba ta yi tunani ba kafin ta aikata? Na girma cikin tsangwama da rashin daɗin rayuwa. Ko da yaushe tambayar kaina nake, ina iyayena suke? Ta san ba ta buƙata ta, me yasa ta haife ni? Ashe uwa za ta iya jefar da ‘yarta ko ɗanta saboda jin kunyar duniya? Ita ta faɗa miki ba ta hanya aure ta haife ki ba, Emily? Ko kuma dai baki saurare ta bane? Na fa san halinki. Dan Allah kar ki jefa kanki a wata matsala. Ki daina tunanin babu mai buƙatar ki. Ni ina buƙatar ki, ina son farin cikin ki. Ni da kai kamar fitar rana ne da mafaɗarta. Dukkanmu muna fuskantar mabambantan hanyoyi ne. Ba ka buƙata ta a rayuwarka, Aliyu. In dai har mahaifiyata za ta ji cewa ni illa ce a rayuwarta, yadda na rena da azaba da damuwa ta zaɓi mahaifinta sama da ni, to babu mai buƙata ta a rayuwarsa. Ni dai yau na gaji, na yi yaƙi har ƙarfina ya ƙare. Na yi iya yadda zan iya, amma na kasa cimma muraduna. An rusa rayuwata da farin ciki na tun ina ƙarama. A yau na haƙa na binne burina. Zan bar wannan shafin fanko ba tare da ɗigon tawada ko zanen alƙalami ba. Na ga rayuwa, rayuwa ta ganni. Na wahala iya wahala. Daga ƙarshe kuma na haɗu da baƙin labari. Ni dai na fahimci wace ce ni yau. Tambayar da nake yawan yi wa kaina na samu amsa ta yau. Na yi ta ƙoƙarin ganin na kai ga hasken farin wata. Da na isa kusa da shi, sai kuma na fahimci daga nesa ya fi kyawun kallo. Duk yaƙin da nake na samun kwanciyar hankali ne. Kar idon ki rufe ki aikata abin da zaki sake dawowa kina nadama. Ni dai bana nufin komai a gare ki sai alheri. Ina son na zame miki wani tsanin hawa ne a duk lokacin da ƙasar da kike taka ta miki zafi. Ina son na zama wata igiya da zaki iya riƙe ta ki cimma burukanki. Na so na zama kamar uba ko wani ɗan uwa a gare ki. A duk lokacin da ruwan sama ya sauka a kanki, na so in kasance wanda zai kawo miki lema. A duk lokacin da hawaye suka zubo daga idonki, na so in kasance wanda zai share su. A duk lokacin da kika ji kaɗaici, na so in kasance wanda zai rarrashe ki kuma ya kwantar miki da hankali. Na gode, amma ni a yanzu bana buƙatar abokin rayuwa, kowane iri, na nesa ko na kusa. Zan nisanci kowa, zan rayu kamar yadda aka bar ni, har zuwa lokacin da rayuwa ita ma za ta gaji da ni ta bar ni. Sai wata rana, Aliyu. Aliyu ya limshe idonsa yana jin kamar ya sauko a kan gadon. Ina ma a ce tana kusa da shi a yanzu ya kwantar mata da hankali. Wata rana da bata da rana. Ta sake maimaitawa sannan ta katse kira. Ta cire ɗan kunnenta, ta juyar da waya, ta zare layin, ta sa a bakinta ta tauna har ta raba shi gida biyu ta jefar. Sannan ta miƙe tsaye ta fara tafiya. Sai da ta shiga wannan kwararan sannan ta jefar da waya.
Kai jama'a,
To wai tsakanin Aliyu da Emily, wa ya fi azabtuwa ne a wannan gaɓar? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.